Zanga-zangar, asalin wanda suka shirya ta, ba fa sun shirya ta bane daga nan arewa, ba kuma sun shirya ta bane don matsalolinmu na arewa. Ya kamata kai ɗan arewa ka san wannan. Waɗanda suka shiryo wannan ajandar suna da ajandoji guda 14. Matsalar ka ta arewa ta tsaro ba ta ciki, ba ta cikin abu 14 za su yi zanga-zanga a kai. Shin kai kana da abin da ya dame ka kamar matsalar tsaro? To baya ciki. In ka yi zanga-zanga, su ka taimaka ko kai a taimaka? Ta zanga-zanga tasu ce, su ka taimaka. Sannan na ga wani, na so in kunna bidiyon yau a majalisun nan. Yana daga ciki, in ka bibiyi TikTok za a ga shi ya ta kira, yana yin Inyamuranci, yana yin kuma Hausa, yana yin Turanci. Shi ya ta zuga zanga-zangan nan a social media, ya ta zuga ta, yana nan da wani dada a kansa. Ɗazu nake ganin bidiyon sa yake fitowa yake cewa shi ya janye zanga-zanga, ya janye maganar zanga-zanga, ya ga mutanen arewa sun rabu, ya ga kuma Yarabawa sun ce ba da su ba, Inyamurai sun ce ba da su ba. Kaga yanzu kai mutumin arewa kai ne wawa. Ɗazun nan nake ganin bidiyon sa.
Ka gani ba?
Ya ce don haka shi kowa shi bai kiran da yake yi yanzu shi baya ciki, kuma ba zai fita ba, kar abin ya zama wani abu. To waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ce ba za su fita ba, kai kana nan ka ce sai ka fita. Abu na uku, zanga-zanga bai daga cikin hanya ta masu addini. Masu yin zanga-zanga cikin dukkan aƙidu da ƙungiyoyi da muke da shi na addini su kaɗai ne 'yan Shi'a. Amma da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala ko ɗan meye kai, a zanga-zanga ba ta daga cikin asas na addininmu. Su ne suke da tsari da tarbiyyar na yin zanga-zanga. Ina da tambaya don Allah, su ma zanga-zangar da suke fitowa su tara tituna su cika kwalta, gaba ta ci da su ko baya ta ci da su? To don Allah, don me kake so kai koyi da waɗanda su ma ba abun koyi ba ne? Duk lokacin da za su fito sai sun yi asarar rayuka, sai sun yi asarar dukiyoyi. Ba gaskiya ba ne? Ko a Ashuran nan da aka yi kwanan nan a Sokoto, sai da aka yi kashe-kashe da su. Gwamnan Sokoto ce duk inda aka su a kama. Don haka mu kiran da muke yi, wanda ya ji ya ji, 29 da ya ta kusa, wanda su shirya abin nan sun ce ba za su fita ba. Kai mutumin arewa, Allah ya bada sa'a in baka jin maganar malamanka. Wanda sai ce wa kalli rigunan malaman ba sa cikin matsala, wai ana biyan su, wai ana kaza. Kuma da yawan waɗanda za su fito su ce a fita ɗin a yi kaza, akwai tsirarun malamai da suke ba da fatawar a fita a yi. Na rantse maka da Allah, duk malamin da ya ce zanga-zanga ya halatta, billahi allazi la ilaha illa shi ba zai fita ba. Ba na rantse ba? Wallahi ba zai fita ba. To don me za ka ɗora mutane akan abin da kai ka san ba za ka iya ba? Ni yanzu ko halal ce, wallahi ba za ni ba. Ni yanzu abin da za a kira kaɗai da fita shine jihadi, don na san annabi ya yi. Kuma shi ma ya zama da tsari irin na musulunci da shugabanci. Amma haka kawai in jefa kaina a halaka.
ولا
Sannan yanzu babu lokaci a rama. Na gode, na gode.
إلى التهلكة.
Wa ahsinu.
وأحسنوا إن الله
yuhibbul muhsinin. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Kasashen da suka ci gaba, in za a fita zanga-zanga sai an shirya likitoci da za su duba lafiya, sai an tanaji abinci, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi da security da tsarin da za a fita. Kowa ya ba ku abinci in kun fita? In kuma akwai wanda ya ɗau nauyin zanga-zangar za a dafa abinci, me yasa bai taimaki mutane da abincin ba, ya bari har yunwa ta fito da su? Da haka mu mun san akwai matsala a ƙasa, kuma mun san akwai matsalar tsaro, mun san kuma akwai yunwa, amma abin da muce shine zanga-zanga ba za ta magance wannan matsalar ba.
Sai dai ta ƙara mana. Kuma kowa ya kula da dukiyarsa. Duk wanda ku kama zai ɓalle shaguna, masu shaguna su taru su bashi kashi. Kar ku bari a taɓa muku shagunan ku, tunda abin da ke faruwa kenan. Mutanen mu ba su da tarbiyya, za su fito yan zugan maulidi ba wani lokacin su fito sai an yi sace-sace, an yi ɓaraya, an fito da sunan addini. Ana yi ko ba yi? To ballantane kuma ya ce an fito zanga-zanga. Zanga-zanga aka fito yi a Sokoto da sunan wani ya zagi Annabi ko an yi menene, amma sai da aka yi wa mutane barna a shagunansu. To ballantane irin wannan. Da haka mu abin da muke, kar ku ƙara jefa ƙasar mu cikin matsala. Damuwar mu shine matsalar da muke ciki, mu kai wa Allah kukan. Amma mutanen mu sun ƙi yadda, musamman jahilan yan bokon nan. Kaga mutum boko kada ya sani, ya ce maka demokuraɗiyya ta halatta a section na kaza. Sakaran banza, baka san komai ba sai demokuraɗiyya, sai constitution. Ba abin, babu wani abu na musiba ko bala'i wanda addinin mu bai bada mafita a kansa ba. Babu shi, wallahi babu mafita a zanga-zanga. Wanda kuma duk ya jin ya fito, muna jira in an fito an yi Asabar, mutum ya sa Tinubu ya sauka, ko ka sa a dawo da tallafin mai, ko ka sa shinkafa ta dawo 1000. Zanga-zanga nawa aka yi? Ko Buhari da ya gama ƙarerayin shi, da ya fito ya zanga-zangan mai ya ƙara kuɗi, ya dawo kaza, shi ma da ya hau sai ya ƙara man kuɗi. Da haka kowa ya ji, mu ba ma goyon baya, kuma ba wanda ya ba mu ko sisi. Eh, ka san cewa ake an ba mu kuɗi. Malam, da muje wa'azi shekaran jiya, duk malamai sun yi magana akan zanga-zangan nan. To kuɗin da mota muka ɗauka, drone muka je mu dawo, kuɗi muka kashe mu je, ba wanda ya ba mu kwandala.
Sosai.
Da biya mu a aljihuna.
Sosai.
Ko san ku sai an kashe sama da 10,000, amma wasu sai a ce kuɗi ake ba mu. Ni har so nake ma Allah ya sa a kawo kuɗin, a kawo wata miliyan 15 ko 20 ko 16 da ake ci an ba malamai, in shaƙe ta. Wallahi zan karɓa. Iya ƙololo karatu ka ce Malam Jafar, Malam Jafar ya ce duk ɗan siyasan da ya kawo muku kuɗi ku karɓa. Haka Sheikh Jafar ya faɗa. Ya ce domin ba kuɗin ba na ubansa ba ne, ya ce haƙƙin ku ne, ɗan ɓanta na wa'i.
Gaskiya.
To Allah ya sa ba ni wani kawo miliyan 16, wallahi zan karɓe ta in danne sosai.
Wannan jihadi ya kyau.
Ciya ma in bashi ko miliyan 2 ciki, ina gaya maka, in zo nan ta tada kura. Abin da mire dai Allah ya ba mu lada, wanda na kuskure Allah ya ba mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi daga gurinka ya Allah.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi daga gurinka ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi daga gurinka ya Allah.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.